Sai ka ce 'ya'yan fata. Ni na rasa ta inda zan bullo wa lamarin nan nasu.
Ai laifinka ne malam. Eh, Allah ne mai tarbiyyantarwa, amma ba irin tarbiyyar da bana ba yaran nan. Eh, amma babu abin da ya shafe ka, babu abin da ya shalle ka. Idan ka fita ka bar gidan nan, sai lokacin da ka dama, kaga dama za ka dawo cikin gidan nan. Baka san cin su ba, baka shan su ba, baka san wani hali suke ciki ba. Sun dawo ne, a'a ba su dawo ba, waye bai kwana a gida ba, waye kwana a gida, duk wannan bai dame ka ba, abin da ya dame ka.
Rabi, tana kuma zaki bullo mun?
Ai gaskiya na faɗa.
Kina nufin wato gori zaki min kenan ko? To shikenan, na ji tunda kina magana tarbiyya kin yi mun gori ana. To shin wa yake ciyar da su?
Duk gaba ɗaya da ni da su, duk wanda yake faɗin duniya Allah ne yake ci da. Babu wanda zai shiga da cewa shi yake ci da wani malam. Kaga ba zan maka gori ba ni kenan.
Amma da suna ko?
Wannan kuma. An faɗi gaskiya sai mutum ya riƙa mutane an gaya ma gaskiya kuma ba za ka ɗauki gaskiyar ba. Maimakon ka ɗauki gaskiya ka gyara magana ba za ka ɗauka ba.
Haka shi ne faɗan gaskiya.
Ga irin ta. A'a! Matsa malam, matsa malam.
Wai me kuke yi ne?
Kaga irin ta haka kullum yake shigowa gidan nan a buge ya zo ya yi ta amai ina faman kwashewa. Kai baka sani ban ka fita sai dare, wani lokaci sai kowa ya yi bacci, ni ma ka zo ka tashan. To ka ga inda yake shigowa gidan nan. Ka gani, ka gani.
Magana nake maka.
Na'am Daddy.
Ko ba ɗan musulmi ba?
Daddy, ni ne.
Ba wani abu aka yi. Ba wani abu aka ce min ka yi ba. Abin da kai mai ido na gani. Yanzu wannan tarbiyyar ce wurin. Ka shigo cikin gida kana ɗan musulmi, sallama ta gagare ka?
Ka daina yadda wallahi da zancen wancan. Ƙarya kawai suke kawai.
Kai na sauraron. Wace maka nai wani ya ce kai wani abu ne? Abin da kai fa ido na ya gane min yanzu. Ka shigo cikin gida kana ɗan musulmi kai sallama.
Gani ne gidan babu kowa.
Abin da addinin musulunci ya tarbiyyantar da mu, ko gida ka taho yana rufe da mukulli kai ka buɗe gidan ka shigo. Abin da addinin musulunci ya tarbiyyantar da mu ya koyar da mu, ka ce salamu alaikum. Kai idan baka sani ba ma, duk abin da kai addinin musulunci aka ce ka faɗa cikin sa. Malamai sun faɗakar da mu idan har ma kai mai sallamar ka cika. Salamu alaikum wa rahmatullah. Na ka tana da kai karasa. Mai amsawa ya ƙarasa shi ma wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya kai shi yana da wanda suna karantar da malamai muna ji idan mutum ya cika ma wa alaikum salam. Kamar yadda maka magana nan haka yake a daure. Yanzu ka duba abin da nake gaya maka. Baka tashi daga wajen ba. Hausa suna cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Abin da na gaya maka yau ana kalla kana yin abin da ya kamata, za ta koya, za ta hankaltu, za ta gane me kake yi, har ita ma ta koyi da abin da kake yi. Gashi nan da yanzu kai mana idan ka kan waƙa ci ga tantantamci mu.
Wai kai, kaga. Wai kai ba kai ce munafiki. Tun ɗazu sai wasu abace abace kake kana wasu maganganun banza da yau. Ka fito fili mai ka faɗa ka ja suna mai in ba tsoro ba.
Idan za ni ga ka sai Wallahi da ma ya fiye maka tafi makarantar nan. Ka san ba tsoron ka nake ji. Ba kuma zan ji shakka ba. Dan ka doke ba ka da kyau. Dube ni ka ganni, namiji ne ni. Wallahi ba mace ba. Ko goma ta maza.
Kai, wai da wa kake? Me yasa baka da mutunci ne, baka da kunya a rayuwarka? Ni ban girme ka ba, ni ba yayanka ba ne? Eh?
Ruwa ka
You are very stupid. Zan dake ka a cikin gidan nan wallahi tallahi. Kana hauka ne?
Turanci kuma. Allahu akbar. Ni barin ja maka aya. Kaji? Wallahi da ma islamiyya ne. Ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim da yafi maka sauƙi wallahi. Sannu mai kunya na ce.
Za ka dake ni ne?
Ya to duba ka ga.
Na ce za ka dake ni ne?
Namiji ne ni ka kalle ni ka gani.
Ka kama kanka fa. Kana ji na ko?
Wai ko irin wannan wani irin shashancin banza ne. Kun ga kun mutane wani tsaya sai wani faɗa kuke sai ka ce wasu kaji. Ku ba mata ba.
Kaga yaya, ba fa ni ya kamace ba fa ni ya kamace kuka yi wannan abun ba fa.
Mai shiru.
Shi ya fi cancanta da kai wa faɗa. Ba na son munafunci dai na haɗa da mahaifina. Haka kurin.
To wallahi bari ku ji. Kar in sake jin bakin wani a cikin ku.
Kamar yaya? Ya za ki ƙwace da Allah sun saki.
Sake min gyale.
Gafara can da Allah ki saka min gyale.
Gyalen ki ne wai?
Ki yarinya da tsaurin ido. Da Allah ki saka ina jaka ta ke da kika ɗauka kika kai ma ƙawarki.
Ba zan sake ba.
Ke ni sai ba. Ke wani tsaurin ido ne da ke.
Ki ce ta bani gyale na, zan yi amfani da shi ne yanzu.
Kai, ku saki junan ku saki na ce.
Jaka ta fa ta kai ma ƙawarta kuma ya za a yi na saka mata.
Saka mata.
To jakar ta hawa fa.
Saki ne. Kin ga, ki haƙuri zan sa mata jaka. Kun ji ko?
Ya'ya sai tsaki kamar tsaka. To kaga irin abin da nake gaya muku kullum malam. Yaran nan kullum haka suke, matan su ta faɗa suna damba a cikin gidan nan, su ma mazan kazalika haka suke yi yawan faɗa a cikin gidan nan. Ka gani dai.
Rabi.
Na'am.
Hakuri zaki.
Hakuri ka ya zama dole kullum kuma ina haƙuri.
Kin san shi ne tarbiyyar naki.
Baba jangul ɗin nan ba ta tare.
Sa'a dai oga, sa'a dai oga.
Madalla.
Alabuda, alabuda.
Madalla.
Madalla dai oga. Wani labari na zo ma da shi. Na ji labari dan sumul ɗin nan wai ya dawo.
Ɗan small?
Shi.
Wanda na sani?
Ƙwarai ma kuwa.
Wanda ya sha jinin no shege. Ni turu maganin mahaukaci.
Kai kula.
A daɗe ana sai gaskiya.
Kai kula ka rafi. Kula ka rafi, kula ka rafi.
Yanzu mai abin yi?
Me ya kamata a ce na je na kaddamar masa oga?
A'a, oga ni ne nan zan je, ni ya kamata in je kansa. Ka rabu da shi kawai.
Aba oga,
Kaga ku jira duk ba nan ba. Yanzu ya za a yi?
oga, kwantar da hankalinku, duk wata malafa da take cikin garin nan na san inda yake zama.
Mu muna gurin fa.
Oga.
To yanzu mai abin yi? Ai ba zama kawai.
Kawai eh zuwa.
Mu tafi.
A bani kaso na ci.
Allah ka yi min bayani yadda zan gane. Ha ba wai me haka ne?
To zan faɗa wa. Ka san uban me kai ka ɗakin mata.
To,
Haka kawai mu rufa juna asiri kawai ka ban kaso na ka wuce shi kenan.
gidan ubana ne nan ko? Ba daga sama na faɗo ba. To ina da ikon shiga duk inda raina yake so a cikin gidan.
To ai kai ba da kai ne kake ce.
Kai alƙalin sai shigar da kai ciki. Kai ma ka je ka yi abin da ranka yake so a cikin gidan ubanka ne.
Kaga ka bani kawai.
Yaya, lafiya me ya faru?
Magana ɗaya kullum faɗa nake masa akan abin da yake yi. Harkar daba ai ba tasa ba ce. Kin ga mai tafi yake yi.
Wani ni zai daina wani.
Eh to ai ka tabbatar min da maganar da ya faɗa gaskiya ce tunda gashi nan tafi kake. Ta kenan maganar sa gaskiya ce.
Kuma wallahi ba gaskiya ba ne.
To gaya min gaskiya kai.
Wallahi ba kai gaskiya ga miki. Ƙarya ga miki.
To kai da ba ƙarya ya gaya min to ga yin gaskiya kai.
A bayyayi. Kun sani mai hali ba fasa. Shi ne nace ya banka suna shi ne ya ce ba zai ban ba. Kuma ni gara
Umma.
To maganar wa zan kama cikin ku?
mata ta fito fili.
Dalla kurbin baki shashashin banza shashashin wofi kawai. Duk ku bace min da gani. Ku bi ka bani waje kai.
Allah ya haɗa mu abu.
Kuma, kuma, kuma ciki, kuma ciki.
Yalin nin je duk abu ma da zan yi.
Mu tafi kuma, kuma ciki. Mu je mu je.
Alhaji Ahmad, wato di yaranka gaba ɗaya karanka ta kaf da nake ganin su. Kana so ka faɗa min cewa Faruku kaɗai shi kaɗai ne yake jin magana ka?
Kaɗai.
To, amma ni ban zargi kowa ba. Laifin ka ne. Wannan matsalar kai ka haifar da ita. Ina amfanin baɗi bare. Malam Ahmadu, kai ta neman ko kuma kai ta auren mata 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 duk kai ta tara ƴaƴa. Kowanne daga cikin ƴaƴan nan ba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kowanne uwarsa daban. Ne ranar wannan tsakani da Allah. Wai shi in tambaye ka. To Allah yanzu za ka iya sanin adadin matan da ka aura?
Tare da gaske.
Guda nawa ne?
Ai Alhaji Nasir, gaba ɗaya matan da na aura guda 12 ne. Kuma guda 12 nan da nake lissafa maka, kowace garinta daban na auro ta. Ba wacce na ce wannan ƴar maƙotan wannan ce ko wannan garin su daban. Kowace garin su daban Allah ya haɗa ta na aure ta. Daga cikin guda 12 nan na haihu da guda bakwai. Kuma kowace ta haifa min ɗaya ɗaya. Guda biyar kuma na haihu su.
Allah ya rufa masa asiri. Allah da ba su haihu ba. Ai magana ce ta gaskiya. Ai ba zan ƙi ka ba, ba kuma zan so ka ba.
Gaskiya ne.
Kai ka san da yadda muke da kai. Duk duniya ina ɗaya daga cikin mutanen da na isa in zo in faɗa maka magana. Yanzu wa'annan idan ka zo ka samu aika-aika a tsakaninsu, kuma bari in faɗa ma wani abu. Ka san wata matsala? Duk inda kake da 'ya'ya haka rututu, kowace uwarsa tana da rai kuma tana burin ta haifi ɗa namiji. Ka san me? Kai yanzu ba ta kai fa suke ba. Ta abin da ka tara shi suke yi.
Gaskiya ne.
Kowace ta zuba ido. Idan gidanka ne ko gidaje kake da su da yawa, kowace kalla take yi. Ai ni wallahi in ya mutu gaban ɗana guri kaza ne. Ko ba kai tunanin haka ba?
Gaskiya ne.
Yanzu abin da ni nake ba da shawara, addu'a maganin bala'i.
Gaskiya ne.
Kai ta addu'a kuma mu ma za mu ci gaba da taya ka da addu'a.
Na ka gode.
Allah ya haɗa maka kansu.
Amin.
Allah ya fitar da su daga cikin wannan jafa'in da suke saka.
Amin. Amin.
Haka kawai kaga baka kai wani matsayin dattijon tukub ba, amma suna nema su saka maka ciwon wuka kala-kala na bala'i. Allah ya sauke.
Na gode da gaske.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam. Malam.
Rabi.
Haba malam. Wannan wani irin tunani kake haka? Har na zo gaban ka na ajiye ruwa, baka san ma na zo ba. Kana can kana ta tunani.
Kullum tatsuniya gizo ba ta rasa ƙoƙi. Kullum matsalar yara na ce ke gana cikin
To gaskiya malam, wannan yawan tunanin da kake yayi yawa. Zai iya janyo maka matsala. Gatan da za mu yi wa 'ya'yan nan fa shine mu musu addu'a Allah ya shirya mana su. Amma ka rinka sa kanka damuwa kana tunani sai ka kamu da wani lalurar. Kuma ni ma in shiga wata damuwa. Dan Allah malam ka rage.
Kullum da haka nake yawan yabe ki. Ko wani zama da muka da Alhaji Nasu. Domin kamar yadda kike damuwa da damuwa ta, wallahi haka Alhaji Nasu yake. Ba abin da zan ce sai Allah ya saka muku da alkhairi. Ya saka muku da alkhairi. Domin ba abin da yake mai mutu. Kin riƙe ƴaƴana da nakin da wanda ba nakin ba, ba wanda zai gane. Duk kin tattara wahalar da suke yau matsala gobe matsala jibi matsala duk kin jure.
Ai malam ɗa na kowa ne. Kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na gode.
Wanda ya ji kan wani Allah zai ji kansa.
Na gode wallahi. Allah ya saka da alheri.
Ga ruwan bara ne kama abinci.
Ah, bishi. Mun yi magana da Alhaji Nasiru yau yanzu ma jira na aiki da shi. Dan idan na gama cin abinci ne ya zo ya sallama da ko kuma ya zo dai na ɓata lokaci mutumin da yake taka gara kai ma ka tasa. Na gode. Zan je sai na dana ci abinci.
Da lafiya, to a da lafiya. To Allah ya tsare.
Na gode.
Da na ga yau ba kamar yadda kika saba fitowa ba, daga kin canza.
Abba na ya ce idan da gaske kake so na, ka turo magabatanka gidanmu. Wannan dalilan ne ma ya sa yake hana ni fitowa zance wani lokutan wurinka.
Yau yasa na ga kin fito kina ta wani ɓata fuska, kina wani ɓata rai. Ai ban ga wani abun damuwa ba, wannan abun farin ciki. Ai ba wani abu ne wannan, ai na ji daɗi sosai wallahi. Wai da gaske kike ko da wasa?
Da gaske nake yi.
Ya gidan nan yau zai daɗi yadda nake ni kaɗai ɗin nan kamata yayi a ce in wala. Ishana billahi lazi. Ka Nura M Inuwa zan sa.
Dan mazari mazari soyayya ne, alkawari na ɗauka za na ji daɗi ƙauna kin karɓa, so sama dai ya lula.
Eh, dan mazare mazare soyayya ne, alkawari na ɗauka za na ji daɗi ƙauna ka karɓa. So sama dai ya lula, ai nazari kudiri sauri ba ne, alkawari kaya ne, za mu bi jirgin so mai ɗiba ne, zai ɗauke mu mushilla.
Alkawari na zo da bayani na, karki faɗa zan bayyana sirri na.
So sama dai ya lula,
Wayo daɗi, wayo daɗi.
so sama dai ya lula,
Bure na in ganki a ɗaki na.
so sama dai ya lula.
Sauraye ni da amsar kin yarda, alkawari mun kulla.
Ai nazari kudiri sauri ba ne, alkawari kaya ne, za mu bi jirgin so mai ɗiba ne, zai ɗauke mu mushilla. Na ji daren jiya lai mata sauka. So sama dai ya lola, mu yankin mu ana marka marka.
Awwal.
An shaida min so na sa hauka.
Awwal!
So sama dai ya lola, eh ko a'a ban amsa.
Wannan wani irin iskancin banza ne, iskancin wofi. Tun ɗazu ina jin ka kaji ka kunna kiɗa, ka hana ni bacci? An gaya mana gidan gala ne ko gidan solo ne? Eh?
Watan iskancin da kake yi a waje shine zaka zo ka yi a cikin gidanmu ko? To na nutsi da Allah baka isa ba wallahi tallahi. Baka isa ba. Idan zaka iskancin ka da barikin ka, ka je can ka yi shi a inda kake yi, amma ba a nan cikin gidanmu ba. Ka gane ko? Mu ba in bariki ba ne. Mutumin banza, mutumin hofi kawai wanda bai san inda kansa yake mishi ciwo ba.
Da Allah keep quiet da Allah. Haba. Me haka? Gidan ubana ne nan ko? Ranto na aka yi? Na ce ma ranto na aka yi ko kuma kawo na aka yi? Na ga ba a golanci na zo gidan nan ba ko? Ka bar ni in sakata in wala in yi abin da raina yake so. Yadda kake takama gidan ubanka ne, ni ma gidan ubana ne. Wataƙila ma kai ba mamaki ko daga can gabas ka zo.
Ba kai kaɗai ba ne a cikin gidan nan, ka gane ko? Kuma sannan abu ba kai kaɗai ya haifa ba. Ina so ka san wannan. Me yasa baka da kunya ne kai?
Wai me yake faruwa ne?
Kunya.
Haba yaya Auwal. Abin da fa yake faɗa maka gaskiya ne. Bai kamata ba wala ka maida mana gida kamar wani club.
Yau ai ba banza ba. Wallahi baki ɗauka a banza ba. Gadon tsiya kika yi. Munafunci ba. Me ya kai kunnanki?
Ya za a karna ji?
Ina zuwa. Wai me yake faruwa?
Tambaye su dai su baka amsa.
Menene yake faruwa?
Wai kawai ya zo sai wani rawa yake dan ya ga su Abba ba sa nan shine ya maida mana gida kamar wani club.
Ina zuwa. A matsayin da yanku da na zo kamata yi ku shiru in ma sulhu ne in muku.
Mhm. Ka ji zance.
Amma ma tukuna menene? Saboda wannan ɗan abun kawai dai sai ka zo ka wani ku taso mai haya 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 har da ke saboda baki da kunya.
Kaga, ni wallahi rana ma ka suke min ido take su banna in sakata in wala kiɗa na sa.
Kamar ya rashin kunya.
Ka san Nura Inuwa.
Allah sarki zuciya.
Bacci nake yi fa, wani ɗan iskan yaron ya zo tare daga bacci.
Lalla mana ba nan.
Yana
Gaya masa dai.
Ka ban na ce maka a?
raye banza da na wofi.
Ka rabu da su ba jin su za ka yi.
Ka ban na ce maka. Kunna mana.
Allah ya shirya.
Tafi ɗaki. To mu da a iligantin ba an san mu?
A bar ma mu canja.
Canza mana kawai.
Kandi.
So ne ya dama jiki ya far mini har na damu da ke. Ya zan yi in na rasa ki gane ki tausaya mini in.
Wallahi daga gurin mutuniyar nake.
Allah.
Alƙur'an.
To ya kai?
Na kwashi farin ciki amma daga zuwa gidan nan kun ɓata min da hankali ne. Amma ka san me yake faruwa?
A'a.
Da ta kira ni a waya yanzu na taso daga shagon Suleiman na gidan Alnuhu. Wallahi kawai na gidan sarki mai FKD.
Na gidan yallaɓai za ka ce. Ai an fi gane shi da haka.
Wallahi Allah sarki.
Allah sarki.
To sai ta ce mun na je na yi wanka mu tafi Shoprite. Shan askari.
To a hakan ma me kai? Haba da Allah.
To a kai da wannan wankan zan ji Shoprite ɗin wajen manyan yara.
To ai kai ka san matsalar kama duk wankan nan naka ma ko cika babu.
Wallahi ka gani ai shi yasa na ji daɗi da na same ka a gidan nan. Ba fa banza ka ga ina ma magana ba, ka san na shigo ma magana ba damuna ta ba.
Okay. CBN kamar da ni?
Ba haka ba ne ba.
Sunusi Lamiɗo ne ni?
Kana ji? Ka lallaba dan na san ka akwai halin bera.
Aha.
Allah ai ni ta mai sauƙi ce, yaudara ce ba a kaina aka fara ba kuma.
To ina da halin bera.
Yawa.
Allah ya sa ba yaudara nake yi ba. Ba na ɗauko mata har cikin gida.
To yaudarar to barka jin gama. Baban Liya a gurin shi na koyi komai yaudara, amini na ne kai ka sani a rayuwa.
To ai zaman ku ɗaya, ai ba banza ba.
Wayo Allah na.
Kai siriri shi siriri. Matsalar ma dan kai kana da mahasi za ka fi shiga.
To kan dai ka zagi miji fa, H Mohammed abokina ne shi ma ka sani.
To shi wannan ai ka san ka riga kai da Allah kam wani irin kyau.
Ga kuɗi ga kyau. Allah ya sa ga mu kullum face bota.
Kai da Allah kyau ma ana siya da kuɗi in gaya ma.
To na ji yanzu dai abin da za a yi. Ka shiga daga fulan nan da ka saba. Na gaji ya zo da wata jaka kuma na san akwai kuɗi, ka san ƙarshen wata miki. Dan samo mana dan wallahi duk wankan nan ka san Allah.
Ma'aikaci ne kai? Ma'aikaci ne kai?
Kaga wanda iya fit na shi ma ƙarya nake da shi in sa a kunne kamar waya. Ba komai a jiyo.
To ai ka san wancan ya fita wannan banzan kuma yana ciki ai su biyu ne a ɗakin.
Kai. Ka san menene? Bari mai wayo in ce mai ana abokinsa ya zo yana jiran sa a ƙofar gida.
Bari in ci gaba da cewa su.
Hayya!
So ne ya dama jiki ya far mini har na damu da kai.
Ka gane ko baro? Kullum ne so na aike ka. Ina so ka tabbatar ka je ka same shi. Same shi cikin nutsuwa ka masa bayanin abin da na aika ka.
Kai, ni kake ciwo magani? Me haka dalla ga faracin? Me haka?
Ni za ka raina hankali?
Wannan iskancin banza ne, iskancin wofi.
Eh?
A gaban baban ma ba za ku bar wannan rashin tarbiyyar naku ba? Eh?
Karamin ɗan iska ne shi wallahi.
Dalla ga faracin fa mutane guri.
Har ina ma magana kai?
Kai, me haka? Dalla matsa baya. Kai, kai, kai. Ka kawo kanka fa. Dalla matsa.
Farfasa ma baki wallahi. Karamin ɗan iska.
Cika shi dalla.
Wallahi Allah ya isa.
Dalla cika shi. Kuma daki. Rena hankali kawai.
Kai ka nuna mana daba?
Rabu da su baro.
Wallahi ba ku da mutunci gaba ɗayan ku wallahi tallahi ba ku da tarbiyya. Ba ku da mutunci wallahi tallahi.
Kai yi mun shi kar ka ƙara.
Amma kai abin da za ka yi. Dan iska kai mara mutunci.
Kai kuma za mu haɗu da kai.
Babban banza babban huyi.
Allah za mu haɗu.
Rabu da su. In dai duniya ce, je su.
Gara ma ni dalla matsa.
Dan dawa ne.
Za ka shiru ba?
Shi ne yake shaye-shaye.
Ba za ka shiru ba? Ana ma magana a gaban baba ma ba za ku dina wani iskancin ba a gaban baba. Me yasa ba ku da tarbiyya ne ku eh? Kuke ja mutane magana wallahi tallahi. A ce kun ba iyayenku kuma ku dinga jin haushi.
Haka kawai sai ni jaki ne zai kama ni
Ba za ka shiru a gabansa kake magana? A gabansa?
Abin da zai kusa da kai. Duka je aikin da yi ka same shi, idan ka masa bayani zai baka sako ka kawo. Ka ji ko?
Baba, ka yi haƙuri akan abin da ya faru don Allah.
Ba ku.
Ka yi haƙuri.
Ba ku.
Ka yi haƙuri ba.
Salamu alaikum. Ka zauna kana wannan irin tunani. Ai sai ka je ka janwo wa kanka wata matsala.
Lamarin yaran nan kullum ƙara ta'azzara yake. Bala'in da zai zo tara a gida sun yi a yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Kullum karatu ɗaya ake rarata baya ƙare. Wallahi Alhaji Nasiru, in banda Allah ya sa na sami yarinya ƴar mutunci, ƴar arziki, a cikin ta mutu ban da su. Wallahi
Gaskiya ne. Wato Alhaji Ahmad, zan ta faɗa abin da na san baya maka daɗi. Kuma duk abin da zan faɗa maimaici ne akan abin da na riga na faɗa ma tun daɗewa.
Gaskiya.
Matsalan nan wallahi wallahi kai kake haifar da ita.
Na yarda.
Na faɗa ma a baya matsalar ka ce kai ka janwo wannan abu.
Gaskiya.
To amma kai kake haifar da ita. Saboda yaran nan suna da buƙatar ka zauna ka zaunar da su ka nuna musu kai uba ne.
Gaskiya.
Kuma wannan abin sai na gane tun ranar gini tun ran zane, in ji masu iya magana.
Gaskiya ne. Ai Alhaji Nasiru, duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Domin ni kaina ina mai tabbatar maka da cewa idan yaran nan sun yi abu ba na kwaɓar su. Domin akwai lokacin da abubuwa suke ta faruwa daban-daban daban.
To kuma ka san dai hallau har yanzu akwai karin magana da masu iya magana suke kuma faɗa. Ka ƙi naka ko duniya ta yi mami ta so shi. In ka so shi kuma duniya sai ta ƙi shi.
Gaskiya.
Duba da maganar da ka faɗa yanzu, idan sun yi abin kwaɓa baka kwaɓar su saboda soyayyar da ka ɗauka ka ɗora musu.
Wannan mai tabbatar maka wannan kwaɓar da nace ba na yi, yana tabbatar maka ina tuna wani lokaci. Ai ga irin ta nan, haka kawai kin bar min yara sun lalace, ba tarbiyya ba kwaba, kawai kin bar sakakaka gashi nan inda suka fita ana nuna ni.
Ni ba laifina ba ne, ina iyakacin bakin ƙoƙarina, kar ka ɗora min jakar tsaba. Ehe, ‘ya'yan nan fa ka tuna, eh, kowa cikin su ‘ya'yana ne, babu wanda na ware a ciki ba ɗana ba, ‘ya guda ɗaya ce kar ka manta tawa, kuma na ba tarbiya daidai gwargwado, kar ka ɗora min jakar tsaba, ka ɗora min abin da ba shi kenan ba, ehe.
Wato kina nufin abin da zaki ce min kenan ko?
To in ba ka zance maka me zan ce maka? Sallah lokaci 5 in na yi ina ɗaga hannuna ko nafila in roƙi Allah, Allah shiri yaran nan, Allah shirye su hanya madaidaiciya, amma menene a ciki? Eh? Gara kai ka tsaya ka gani da idonka bala'in da nake da a ciki na, kai ma ka naɗe shi ka ji abin da nake. Ai baka da abin da zaka ce dama. Tambaya ne, tambayar ku nake yi, kuma kar ɗayan ku ya ɓoye min wani abu.
Da ke da Awal a ina ko kwana? Magana na nake muku yi mun shiru kamar kuna mai. A gidan uban wa ko kwana?
Wani casu na je na abokina jiya. Kuma na ga na yi dare, in san kuma ni ba na son in shigo unguwan nan saboda 'yan sa ido, munafunci ya yi yawa.
Tasu.
Wallahi.
Ko ba tasu ba ko? Da kyau. Ke ne sai ba kina mace. Ke ina kyau kwana? A gidan uban wa kyau kwana ke ba?
Mama, ina gidan su Kano sai ba. Maman su ne da ta ga dare yayi mun je biki mun dawo sai ta ce in kwana.
Ke ba abun kunya ba ne a matsayin ki na mace. Ba za ki dawo cikin gidanku ki kwana ba, sai ki je ki kwana a gidan kawa. Kina tunanin a wannan hali na ake haka za a ganki aure ki, za ki auru a wannan ɗabi'a na kwana a waje? Wallahi kika kuma magana ko sai na gwada kanki da jiki.
Ya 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 ya.
Shashashar banza, shashashar. Malam, wai wa'annan yaran kamar wa'annan yaran zai waje su kwana, musamman ma da Sebar take ya mace a ce ta je titi ta kwana ta dawo gida, ta biyo layi da safe ta shigo gidansu.
Haba Rabi. Yanzu yaran ƙanana fa za a bar su.
Wallahi ki kiyaye ni idan kuma kin zan ɓaɓɓalla ki a cikin gidan nan na zubar don ni ba su aiki bacci.
Wallahi ƙarya ki, wallahi baki isa ba, wallahi kika ƙara zagi na sai na rama, ai uwa bata fi uwa ba.
Au haka kika ce?
Eh, haka na ce.
Lalle kwan zaki da ku.
Uwa mene? Uwa bata fi uwa ba.
Bakin ku kuwa zai yi jini a cikin gidan nan in faɗa miki.
To kaji. To, au, Saratu, hararata kike yi ma kenan. Eh lallai.
Umma, ki banni da ita, wallahi wallahi ni kaɗai na ishe ta ƙara zagi ko ta ƙara yin wani abu, wallahi sai na rama ta ƙara, ni kaɗai na ishe ki, wallahi sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan.
A'a, kin gani sai ba, ƙyale ta, rabu da ita. Saratu yata, ki yi haƙuri. Ke ma kuma ki haƙuri ni sai ba. Yar uwarki ce fa, me na faɗa tsakaninku? Ku zauna lafiya mana. Eh, haba yata yar arziki, kar ku yi, kin ji ko? Yawwa.
Ni dai ina mai ƙara jaddada mata duka za ta ci idan ta ƙara yin.
Shi ne kawai matsala.
Kamata.
Za ka daina halinka ba ne?
Ba za ki gane ba ne ba, ni ba bari ki jin gane.
Me ba zan gane ba?
To ni yanzu wannan da gaske nake ba aure ta za.
Allah ya isa.
Daga wallahi kanwata.
Na san halinka fa.
Kin ga dai yanzu ya za in samu wannan.
Me za ka mata?
Aure.
Dan Allah da gaske aurenta za ka yi?
Wallahi da gaske aure ta za.
To ka samu.
Waldan kanwata wallahi sake burge ni.
Ka san ƙawata ce.
In na dawo zan sai miki cingam. Kwantar da hankali. Bari shiga ɗaki kawai.
Ubangijin dare da rana, Ubangijin sammai da ƙasai, ya Allah ka shirya min ƴaƴan nan, Allah ka shirya mana zuriya. Allah ka shirya da su hanya madaidaiciya, ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirya sirrin addini. La hawla wala quwwata illa billah. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Al-Fatiha.
Faruku, ya aka kake salati ne?
Me haka?
Umma ce ta mutu ko Abba?
Oho, kai ka sani baka da aikin yi kullum sai shaye-shaye. Ubangiji Allah ya shirye ka. Allah bai da Allah ka.
Kai a jawo ne. Kai kana ganin kai mutumin kirki ne. Eh? Ye? Uban wa kike kallo? Shegiya munafuka mai halin uwarta.
Kusa dawowa. Kawai inda nake so na ji kiri. Na haɗe na tama. Gaskiya na ji daɗi wallahi.
Daɗin me ka ji?
Ha, tun da zuwan wallahi jiran ku nake ta yi.
Sai duk ka baka rikice haka.
Ya ba zan rikice ba ke ko irin wannan idan mutum ya gani bai rikice ba ai baho ne sai ka ce baban liya.
To ni dai ka ga barin tafi in bakku. Zan je gidan su ƙawata Fa'iza. In na dawo sai in abin.
Na gode ƙanwata, walda.
Ku yi sauri, kun san mama ta kusa.
Ah, karki damu.
Wallahi kar ta dawo ta gan ku ba ruwa.
Ai kin san sharp shooter ne ni dandanan nake, eh kin gane dai. To. Kai. Wato gaskiya kin san menene?
Mene?
Wallahi kin burge ni sosai. Allah ban taɓa tunanin zaki bani haɗin kai da wuri. Wato lokacin da na fara ganin kin zo gidanmu ɗin nan. Kawai gaba ɗaya sai na ji zuciyata wallahi ta nuna. Wallahi kin ɗauke ta Allah. Wato kin san me nake so yake? Kin ga yanzu Umma ta kusa dawa. Kuma baban Liya zai kira ni a waya zan raka shi. Kin san shi ba ɗan hannuna ne. To so nake mu ɗan shiga daga ciki ko ba haka ba? Kin dai gane a ɗan gyagije. Wallahi har da shi shafa na haɗa. A yau gidan walima za a yi shiga ko?
Gaskiya.
Ke! Ina za ki shiga? Gidan uban wa za ki shiga? Waye kawo ki?
Daga gidanmu ne.
Nan gidanku ne? Kai! Daga yau sai yau. Kai yanzu rashin mutuncin naka da iskancin naka duk ya ban waje ya dawo gida. Ke kuma kama hanya ki bar gidan nan. Idan kuma kin ki wallahi yanzu suna kutsu kutsu da naman ki.
Haƙuri zan tafi.
Dawo! Dan ko wal kuma wannan gidan.
Kaga abin mutum saka ta wala ba gidan ubana da ba yau hauka ce gun mata ga dale matan do mata no baban mu yayi.
Kai me kake cewa?
Ni kawai waƙa nake.
Kana ji ko daga yau sai yau kada ka ƙara kawo mana wata iska gidan nan. Idan kuma ka ƙi wallahi ba kai yayana ba. Ko kai ne ka haifan wallahi suna bubbuɗa maka yana caccaka ma wuƙa wallahi a ciki wallahi. Gara mu rasa kan mu huta da ka zo ka ja mana abun kunya gidan nan. In iskanci za ka tafi duk gurin gidajen iskancin garin nan baka sani ba sai ka kawo yarinya gidanku. To wallahi wannan ya zama shine last, shine na farko, shine na ƙarshe. Idan ka ji shikenan kuma baka ji ba wallahi wallahi abin da na ga zan iya ainawa.
Ka ji waɗannan su ne abubuwan da suka faru.
Alhaji Ahmad, ga wata shawara ko wani hanzari ba gudu. Ni ina ganin abin da ya fi kyau a irin wannan matsayin da kake shiga na tunani, na tabbatar da cewa za ka iya kamuwa da hawan jini mai tsanani ko bugun zuciya.
Gaskiya ne.
To duba da abin da na yi irin wannan, ga shawarar da zan baka, kamata ya kai gabas. Ka tafi ko wajen Malam Hashim Tela. Ka je ka ɗan samu kwanaki su ga ba su ganka ba. Ka gane? Idan suka ga ba su ganka ba, in an yi sa'a lalle za su nufi. Idan kuma kana da matsayi, kana da ƙarfi a gurin 'ya'yan sun damu da kai, wallahi za su neme ka.
Gaskiya ne.
To, kuma kaga ai kana amfani da waya.
Haka ne.
To ka kashe ta.
Gaskiya ne.
Ka rabu da su. Ita dai ka sanar da ita inda za ka.
Gaskiya. To yanzu Alhaji Nasiru, ni yanzu ma da ka ce to ba a yin ta mutum ne. Amma zan tafi. Amma ba wajen Hashimu zan je. Kawai tunda ka ce je gabas ɗin nan, to zan je wajen garin gabas ɗin. Sai in tafi wajen Musa mai sittin.
Na gane.
Kaga shi ma ya ringa
Garin gabas kenan. Eh, wajen Malam Musa mai sittin.
Shi.
To ka gani ta faɗi ta kwana gidan sauƙi. Kaga za a yi ta addu'o'i.
Yawwa.
Ana karatu, ana yin wani abubuwa kafin ka zo watakila hancin sinan ya yi laushi, sun sha wuta sai su yi laushi.
Yanzu ka duba dai.
Na fi so kai dariya saboda ka dawo daidai yadda
Yanzu ka duba dai abin da yarinyar Rabi take faɗa.
Eh.
Mai ɗaki na.
Na'am.
Wallahi yarinyar nan ta sha gaya mu, ta sha yi min nasiha, ta sha yi min nasiha. Mun da yake haka Allah ya ka san jarraba. Akwai yadda Allah ke jarraba wa wasu ta yadda su. Na gode Alhaji.
Wato sai ka ɗau zancen jibga ɗogo.
In ta yi faɗa ta nan sai ta fita ta nan. Amma dai ba abin da zan ce ko da kai ita a dole.
Yanzu ya wori bas kenan ta mai tuƙin mota.
Dole.
Ya dawo ya shiga kenan.
Wallahi na ɗau saiti. Allah ya saka zafi Alhaji Nasiru.
Zan bar na barka lafiya.
Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci.
Na barka lafiya.
Yayin da na tafi zan taɓa ka a waya kuma sai in kashe waya.
To
In ka ji baka ji kwana biyu ba.
sai ka yi daidai.
Na kashe waya.
Malam Amadu mai ɗan kunne.
Alhaji Nasiru.
Na tuna min hannun ya yi daidai.
To na gode, na gode.
To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
To na huce yawa a huta lafiya.
Na gode, na gode. Sai na hau mota da kuma ka ji waya insha Allah.
To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu ga irin ta nan malam, abin da nake gaya maka kenan. Da na wa yaran nan magana akan sun ɓata maka rai, su baka haƙuri, sai suka ce su ba damuwarsu ba ne, babu abin da ya dame su. Idan ka ga dama kai fushin, ka ga dama ka huce, kai ka sani.
Rabi, ki bani da su. Za su gane ba su da wayo kuma za su gane kuransu da ni suke zancen.
Ba haka za a yi ba malam. Ba haka za a yi ba malam. Addu'a ita ce maganin komai, ba azabtarwa da cin mutunci da duka ba. Kai musu addu'a sai Allah ya shirye su ka samu abin da ke so. Amma an kace za ka inda suka itace ya bushe yanzu kace za ka tankwara shi, wallahi karyewa za su yi.
Kai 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 kai. Kai! Ni dai wato a duniyan nan ta Maliki Yawmiddin, wallahi tallahi Rabi, ban ga amfanin aure saki ba.
To,
Ni wannan auren saki da na yi ban ga abin da ya amfana ban da bala'i.
ato,
Ya Ubangiji, Allah, Allah, Allah ina roƙonka masu hali irin nawa, ya Ubangiji. Allah ka sa su gane, Allah ka sa su daina.
ko ba komai ai ka tara zuriya fitinanniya.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi,
Yi shi ne ci ai ko ba komai ka tara zuriya fitinanniya. Ta addabe ka ta addabi matar gidan.
kai na ga bala'i. Allah ƙara miki haƙuri.
Wani gidan. Wani gida ko wani gidan bala'i. Daga ɗan daba sai ɗan shaye-shaye, sai masu yawon duniya, sai 'yan iska, sai da bai san darajar iyayensa ba, sai ɗan sholi duk a gidanka.
To a gida.
Wa ya san dama ai an ce a yi bincike, a tsananta bincike idan za a aure, wa ya san irin matan da ka je ka auro can marasa tarbiyya.
Amma na gode. Ina da guda ɗaya mai tarbiyya.
To ga ni ai amma ina cin ubana wallahi, sai dai haƙuri.
Da iko.
Wallahi ina cin wahala wallahi.
Allah da iko yake. Kai.
Gobe ma ka ƙara. In za ka cike huɗu ga ɗakuna nan guda uku a jere.
Ana sauƙi shi.
A'a ban isa ba wallahi.
Ake tamkar da hudun kike.
Ai na fara tsufa sai ka ƙaro wasu wallahi.
Kai!
Allah ka cike kusan 'ya'ya 12.
Kai! Ban ji da
Au to.
Ha, suna sai ba manyan gari. Su Saratu ina zuwa haka ne?
Malama, aiken mu kika da zaki tambaye mu ina za mu je, ko gadin ki aka ba mu ko gadin mu aka baki ba mu sani ba.
Gaya mata dai ‘yar uwa. Ni na raina kasuwa ma ko sautu ban yi mata.
Oh.
Ijan wannan wani irin gida ne?
Kamar ya wani irin gida?
Ai mu haka muke. In kika shigo ma abin da zaki tarar kenan, gara ma kar ki gigin shigowa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Gangan jiki ya.
Tabɗijan. Dama ku haka kuke?
Wannan wani irin gida ne?
Tabɗijan. Allah ya so, wallahi guduwa zan yi. Allah ya so ban shiga ba.
Kin ji fa?
Allah ya so ne.
Eh mana wani magana da suke.
Ba zan iya ba. Guduwa zan yi.
Allah ko? Yanzu kika san da haka?
Allah, kin san kin ga dai ban san ki ba ko? Ta Allah ki haƙuri. Ki haƙuri baya komai, ki haƙuri.
Ba komai. Ba damuwa, na gode.
To Allah ya.
Da Allah tawo mu tafi.
Kin wani ɓata rai. Kuma ne maki laifi. Sai ki faɗa min.
Idan rawa ma ya canza, kiɗa ma yakan iya canza.
Ƙwaƙwalwata ta kasa ɗauka.
So nake ka haƙura da buƙatar ka kawai a gare ni.
Nafisa, dan mafalki kike.
Ka ga malam, so nake ka haƙura da aurena. Saboda ba zan iya zama da 'yan gidanku ba.
Wannan kalaman naki na kasa fahimtar abin da kike faɗa.
Ƙannenka ba su da mutunci. Saboda nan ranar ta daga anguwa, na haɗu da Nasiba da Saratu. Ina yi musu magana suka zazzage ni suka wulaƙanta ni. Suka ci min mutunci.
Nafisa, ita Nasiba da Saratu su. Salamu alaikum. Saratu! Nasiba! Tana da wa'ina yaran nan. Saratu! Nasiba!
Yaya lafiya?
Me ya haɗa ku da Nafisa?
Ya, lafiya, lafiya, me ya faru?
Mama, wannan yaran saboda tsabin rashin mutunci.
Me suka yi maka?
Kawai suka je suka haɗu da Nafisa. Kawai suka ci mutuncinta.
Ko kuma saboda Allah sai ka zo gida ka tsitsinka kan na kamari dan haka ya faru, ba za ka bi su a hankula ba?
Gaskiya mama, ki faɗa musu, wallahi ki ja musu kunni. Wallahi da yau sai duk wanda ya sake haɗuwa da ta a cikin su. Suka sake mata rashin mutunci, wallahi sai na ɓaɓɓalla su.
To me suka yi? Na rasa me dalilin da yasa an gama da su.
Kawai fa dan mun haɗu da ita akan hanya.
Kuma fa zagin mu ta yi.
Ima shiru. Ban ƙari.
To kuma kun ga ba kyauta ba, kun ga dai wannan babban wanku ne, kuma ita ma kuma budurwarsa yar ku ce, bai kamata a ce kun yi mata haka ba.
Wallahi na dai faɗa muku. Ki faɗa musu.
Ka je shikenan ba za su ƙara ba. Ba kyauta ba, gaskiya ba kyauta ba, ba kyauta ba.
Zagin mu fa ta yi fa.
Ko ma mai taimako wanku ne, babban wanku ne, ya kamata duk wanda kuka yana tare da shi ku girmama shi a matsayin ɗan wanku. Bai kamata ba, kar ku sake, kar ku kuma, kan kuma ji. Yau kan kuma ji. Ai gare ka kafta kowace mari a cikin ku. Saratu, Awwal, Nusaiba, abin da ya sa na tara ku a nan, so nake na muku nasiya. Dan Allah, dan Annabi ku haɗa kanku. Amma kullum a ta gaya muku magana guda ɗaya ba kwa ji?
Umma, me kuma aka ce mun yi?
A'a, ba cewa aka yi kun yi wani abu ba. Ai ba sai mutum ya wani abu za a yi masa faɗa ba. Ku nutsu ku haɗa kanku kuma ku zama mutane na gari wanda za a yi alfahari da ku.
To kuma wani abu aka gani muna yi wanda ba daidai ba. Gaskiya fa ku ki daina yarda da maganar Salu ko kuma wancan yaron munafiki Faruku. Kawai suna so su haɗa mu da ku ne.
Ya kamata dai ku ba mahaifinku haƙuri, dan mahaifinku yana fushi da ku. Ɗabi'unku da halayenku ya sa mahaifinku yana fushi da ku.
Fushi kuma Umma?
Ƙwarai kuwa fushi.
To mu ai Umma fushin abu ba wani abu ne a wurin mu. Dan in yayi ma da kanshi zai sauko.
To Umma, idan ma wai fushi yake da mu ni fa ban faɗa mu ba fa. Dan da kansa ma zai sako wallahi.
A'a yaya Auwal, gaskiya aka faɗa, ya kamata mu ba shi haƙuri.
Umma ki yi haƙuri, insha Allah mu dai ba za mu baki kunya ba.
Kanku ake ji.
Au, kai baka neman albarka kenan? Allah shirya. Allah muku albarka. Su ma wanda ba sa kan daidai, Ubangiji Allah shirye su, Allah ɗora su kan hanya madaidaiciya, su ma su bi hanya. Malam, idan ka tafi ina za ka? Kuma baka tunanin rayuwar yaran nan?
Rabi, zan tafi garin gabas ne wajen Malam Musa mai sitti. Mu can ma idan na je fa ba zama zan ba.
Addu'a za a yi ta yi. Alabashi na a samu sarara matsalar yaran nan.
Gaskiya malam ba wannan ce mafita ba. Ka tsaya ka haɗa kan 'ya'yanka. Zan mutanen kirki wanda za ka yi alfahari da su, duniya ma ta yi alfahari da su. Amma ba za ka tafi ka wasu a yadda suke nan ba. Ka dai canza shawara.
Ai ba wai na ita take ba. Shawar da muka zo na muka yanke da Alhaji Nasir ke. Kuma ina ga cewa idan na tafi aiki nan kamar mace kike ne kamar namiji. Kina jurewa, kina ƙoƙari, ki daure. Can ma na gaya miki ina ji bacci zan. Don haka da Alhaji Nasir ya ce da ni in tafi wajen Alhaji wajen Malam Hashimu tela, to ni ba keken ɗinki na je in koyi ɗinki ba. Ni matsala ce ta fitar da ni, gara in je in samu malam. Za mu zo na ita da Allah. Allah shi Allah ya saita mana waɗannan yaran.
Allah bani ikon yadda zan yi tarbiyyantar da su.
Amin, amin. Na gode.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin, na gode.
Tafiyar kenan?
A'a to da wani abu na dawo, amma dai kan ni lazim daga tafiyar nan sai Allah ya da dai.
To Allah ya kiyaye.
Umma! Umma!
Na'am, me ya faru? Me ya same ka? Baya magana, baya magana, subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah, me ya same shi ne?
Siraju! Siraju! Siraju!
Me ya same shi ne? Na'am. Ya mutu ne? Ya mutu? Ya mutu?
Siraju!
Ya mutu ne? Ya mutu ne?
Siraju! Inna lillahi wa inna ilaihi
Yayyafa masa ruwa, yayyafa masa ruwa ko zai tashi. Ƙara yayyafa ko zai tashi.
Ina zuwa. Allah minti biyu na.
Ɓarawo kuma?
Ko motsi ba ya yi. Tun da aka kawo shi bai ce komai ba. Kai, kai, kai.
Mama!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salu!
Me kuma zan gani? Me ya faru lafiya?
Salu, me baraka? Salu! Awal!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Awal! Me ya same shi Salu?
Wallahi mama, ina tsaye a ƙofar gidan su Nafisa muna ta zance. Kawai sai ni ji ana ihu ɓarawo. Wai garin nake sai ga sai na ga Awwal ne aka biyo.
Dama a wurin menene wannan halin da
Ana ta wani ihu, ana ta ihu ɓarawo. Wallahi sun mai dukan tsiya.
Da haka zai faru dama Awal ba zai canza wannan halin nashi ba, dole ya tsinci mummunar sakamako. Da wannan makarantar Islamiyya ta maƙotanku aka ce gaba ɗayan ku ke da an kun zama kyawawan mutane wanda ake koyi da ku, amma ka duba inda a halin da Awal ya koma. Shi wannan gashi an kawo min shi hajaran majaran bashi da lafiya, mahaifin ku kwana biyu baya nan, wancan ya tafi satinsa biyu ko ƙeyarsa ba a gani a gidan nan ba. Shi wannan gashi an kawo shi ko ya mutu ko ya rayu. Wannan wani irin bala'i ne, wannan wani irin rayuwa ne haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ce. To wani irin abu ne haka? Ai ta kiran waya, ai ta kiran waya, malam ba zai ɗauka ba. Lafiya kuwa? Yawwa ta shiga. Salamu alaikum. Haba malam, tun ɗazu nake kiran wayanka baka ɗauka ba. Eh wallahi ba lafiya. To dole in ce maka babu lafiya mana. Wannan yaron shi ma an buge shi an kawo shi yana kwance hajaran majaran. Ga wannan ma ɗazu an shigo da shi. Eh wannan ya tafi kusan satin sa biyu ba a gayasa ba. Ga wannan shi ma ba a san ina yake ba. Kusan ƴaƴa huɗu duka na cikin tashin hankali. Haba malam. Eh. To ya kamata a ce ka dawo mana. Bai kamata a ce ka tafi ka ƙyale mu muna cikin wannan bala'i ba dan Allah. Dan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka dawo ka taimaka min ni kaɗai ce.
Ina cikin tashin hankali wallahi. To, ya kamata dai kan. To, Allah ya da kai lafiya. Abin da na daɗe kenan ina maka tambayi. Gashi nan yanzu duk unguwa ta ɗauka. Sai nuna gidan nan ake ana wani gida ga 'ya'ya nan marasa tarbiyya, ba san me suke yi ba, ba sanin mutuncin kansu, ba sanin na iyaye, babu tarbiyya. Kowa nuna gidan nan yake yi. Tuntun nake hankaltar da kai ka gane saboda kar wani abu ya faru a dinga cewa wani gida, wani gida, to gashi. Ni yanzu abin da nake so na gaya maka shine gaba ɗaya yaran nan abubuwa suke nema sun yi nadama, dan Allah don annabi ka yafe musu. Daga dubi fuskokinsu gaba ɗaya kowa a cikin nadama da ya na sani yake. Ka yi haƙuri ka yafe musu.
Rabi,
Na'am.
na ji duk abin da kika ce. Babu shakka ni gano ne, gashi duka na gani ba wanda bai yi nadama ba. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa ku sani na yi muku afuwa, na yafe muku duk abin da kuka yi.
Yau baba, alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah. Sun gode.
Mun gode baba.
Na arba kitsen musu albasa, sun gode, Allah saka da alkhairi. Sun gode, sun gode.
Sai dai ina da wani sharaɗi guda ɗaya.
To baba.
Na so kowannen ku ya buɗe kunnuwansa ya ji abin da zan faɗa.
To baba.
Abin da nake fata da ku daga yau ɗin nan, ina so kowannen ku ya koma makaranta ta addini.
To baba, insha Allah.
Sannan duk wanda ya shiga makarantar da ya shiga, dukkan littattafan da ya sa ya rubuto ya kawo wa babarsa. Ni kuma zan kaɓa a hannunta, zan saya wa kowanne littafin karatu.
To baba.
Ina fata dai kun ji wannan sharɗi ya zama dole ne fa akan kowannen ku.
To. Mun gode.
Baba, kana ji?
Mun gode.
Wannan zai fara zuwa Islamiyya. Bai kamata ya je da wannan ɗan iskan gashin nasa bai je ya aske in dai karatun zai yi. Magana ce ta Allah. In dai an shirye ɗin da gaske.
Gaskiya ya kamata. Wallahi ya kamata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan ɗan iskan askin naka je ka aske shi.
Ai gaba ɗayan mu duk ba na gari, duba fa gani yanzu ne maka abin nan fa.
Ai an yi magana fa ta wuce.
Ni dai shi ne wa magana dama ba kai ba.
Komai ya riga wuce.
Ni magana shari'a na san Allah ya shirye ku
Aski gaba ɗayan ku da shi da
Yawwa.
gaba ɗaya.
wannan da wancan da wannan gaba ɗaya kowa je aski
Eh.
Daga lokacin da kuka
Ni kuma
ba mai aski.
zo malamin ku.
baba, ni kuma gaskiya aure nake so.